Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya a cikin Suratu Fussilat, yake cewa: "Ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum." Yace al-aya. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan, Kitabu Tafsir, Suratu Fussilat. Amma in kun duba a cikin littafin akwai kuskure. Ya sa Suratu Fussilat, sai ya sa aya ta 2. To aya ta 22 ne zuwa aya ta 23. Babu qaulin lahi ta'ala wa zalikum zannukum. An ga wajen? Haka ya sa muku a naku? Ya sa akhrajahul Bukhari, Bukhari ya fitar da shi, sai ya sa bracket, ya sa namba 65 ko? Sai ya ce Kitabu Tafsir, sai ya sake sa bracket, ya sa 41, sai ce Suratu Fussilat, sai ya sa 2, yana nufin aya ta 2 ko? To in kun duba ba aya ta 2 ba ne. Ku gyara wajen in kuna da bairo ko kuma in kuna riƙe da shi, in littafin ku ne sai a gyara. Aya ta 22 ne zuwa 23. Shi yasa na zo da Qur'ani, bari mu karanto sa ku je abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa. 22, Allah ce: "Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum." Wai ba ku kasance kuna tsammanin abin da kuke ɓoyewa cewan ba ku sani ba, ba kwa tunanin an yashhada alaikum sam'ukum, cewan jinku zai muku shaida, wala absarukum, hakan nan ba kwa tunanin a idonku zai muku shaida, wala juludukum, hakan nan kuke ganin fatar jikinku ba za ta muku shaida ba. Walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kasiran mimma ta'malun. Amma abin da kuka yi zato shine mafi yawan abin da kuke yi Allah bai sani ba. Kun ji dalilin saukar aya? Mutane ne guda uku suka zauna suna cewa, mutum uku suka zauna suna cewa, ɗaya ya ce idan muna magana Allah yana jinmu, sai ɗaya ce idan mun yi magana a bayyane to Allah zai ji, amma in mun yi a ɓoye Allah ba zai ji ba. Sai ɗayan ya ce idan dai mun yi magana a bayyane, in dai Allah zai ji a bayyane, to ko a ɓoye muka yi zai ji. To sai Allah ya saukar da wannan, sai ya ce kuna tsammanin abin da kuke ɓoyewa sanda kuke magana. Kamar ayan ta yi mai kenan, ta kore maganan wancan da ya wautan cewa in sun yi a bayyane ana ji, in an yi a ɓoye ba a ji. Sai ce kuna tsammanin abin da kuke ɓoyewa, wai kunnuwanku da idandunanku da fatan jikinku ba za ta yi shaida akan abin da kuka ɓoye ba? Wato abin da kuke yi a nan duniya kuke tsammanin ƙila ba a sani ba, to shi Allah ya sani. Kuma abin da zai muku ranar ƙiyama shine ya sanya kunnenku, jinku da ganinku da fatanku ya ba da shaida. To wannan ita ce aya ta me? Ta 22. Sai ce wa zalikum zannukum allazina zanantum. Yace wannan abin da kuka faɗa, wannan zato ne irin abin da ku kuke zato bi rabbikum, game da Ubangijinku, ardakum, saboda haka Allah ya halaka ku, fa asbatum min alkasirin, kuka waye gari cikin masu asara. Yana magana ne akan suwa? Munafukai, wanda har saboda munafunci wani yana tunanin akwai abin da zai yi ma Allah bai sani ba, saboda munafunci ta masa yawa, ko kuma munafincin ta yi katutu a zuciyarsa, kamar yadda Allah ya faɗi a Bakara, ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Kaga saboda katutun munafinci har suna ganin cewa akwai abin da za su yi Allah bai sani ba. To in kun koma ta 21, akwai abin da Allah ya faɗa musu kafin wannan aya, abin da zai faru ranar ƙiyama. Allah ce wa qalu li juludihim, za a tambaye su, wato ranar ƙiyama, daga aya ta 20, Ko daga ta 19, Allah ya ce wa yawma yahshuru a'da'ullahi, ran da Allah zai tara maƙiyan Allah, ilan nari, zuwa ga wuta, fahum yuza'una, suna masu jayayya, hatta idza ma ja'uha, har lokacin da suka zo wutan, shahida alaihim sam'uhum, sai jinsu ya musu shaida, wa absaruhum, ganinsu, wato kunnensu da idonsu sai ya yi musu shaida, wa juluduhum, hakan nan fatan jikinsu zai musu shaida, bima kanu ya'malun, da abin da suka kasance suna aikatawa. In za su yi musu, ka faɗi kaza game da Allah ko game da manzo Allah, ko ka yi mummunan magana, ko ka soki addini, ko ka soki manzo Allah, ko ka yi kaza, ka yi kaza, to sai kunne ya ce lallai ya ji wannan maganan da ka faɗa. Ido ya ce na kallon ka sanda kake gayawa ne. Fatan jikinka ya ce shi ne shaida ya yi. A wani wajen Allah ya ce yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Za mu toshe bakinsu mu hana su magana, sai mu ce hannayensu su yi magana, sai hannaye su yi magana, su faɗi aikin da kake yi, mai kyau ko mara kyau. Sa'an nan sai ce wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun, sai kafansu su yi shaida. Wato sai hannu ya ce eh, lalle da ni aka aikata kaza. Saboda mafi yawan aikin zaka ga akwai ji, akwai gani, akwai hannu. Shi yasa ka ɗauki wayancan ayoyin ka haɗa da wayannan, sai ka ga wayannan suna ma mutum jagoranci akan laifuka. Hakan nan sai harce, ko za mu ga har harcen ya shigo. Don haka sai kafa su yi shaida, su ce da ni aka je waje kaza da aka yi laifi kaza. To da Allah ya ce za su yi shaida, wa qalu li juludihim, sai su ce wa fatansu, sai su ce lima shahidtum alaina, wai me yasa yau ku fata, wai ku za ku mana shaida ku ce mun yi kaza, mun yi kaza? Qalu, sai fatin jikinsu sai su ce an ɗaka Allahu allazi an ɗaka kulli shay. Allah da yake ba kome ikon yayi magana, to Allah shi ya ba mu iko yau mu yi magana, shi yasa muka yi wannan maganan, da umarnin Allah muka yi. Wa huwa khalaqakum awwala marra, ai tun farko shi ya halicce ku, wa ilaihi turja'un, kuma ku sani gare shi za ku koma. To kun ji asalin ayoyin. To lokacin da Allah ya gama gaya musu wannan, jinsu da ganinsu da abin nan ɗinsu, me yake da suna, fatansu, duk sun ba da shaida a kansu. To sai Allah ya ce wai kun kasance kuna tunanin abin da da kuke ɓoyawa, wai jinku da idonku da ainihin fatan jikinku ba zai zo ya ba da shaida ba? Kuna ganin ba za shiru shikenan haka za a wuce? To da wannan zaka gane lahira ba wasa. Yanzu mutum ne zai laifi a nan duniya, ku taru kowa ya tabbatar da laifinsa, ya wiki-wiki da ido, ya ta muku musu. To babu wannan a lahira. Kunnen shi za su ba da shaida, idon shi za su ba da shaida, fatan jikin shi za ta ba da shaida, hannayensa za su yi magana, ƙafafuwansa za su ba da shaida. To ta ina zai kuɓuta? To su mamakin da suke yi, ya za a yi fata ta yi magana ko hannu ya yi magana? Shi yasa sai Allah ya ce Allahn da ya ba baki ikon magana, shi ya ba da wa'annan su yi magana a wannan rana. Allah ga dama kana da baki ai sai ya hana ka magana. Kurame ana jin maganansu? Suna jin magana? To shi wannan shi ke nuna maka ashe da jinka da magananka duk Allah ne ya baka dama. To ranan kiyama Allah da ya hana su, to sai ya ba su dama. Allah ya shiryar da mu, ya mana afuwa. To sai Allah ya ce fa in yasbiru fannaru maswal lahum wa in yastatibu fama hum minal mu'tabin. Sai Allah ya ce ko su yi haƙuri ko kar su yi haƙuri, wuta dai ita ce makomansu. Kuma in sun nemi su fita daga ciki, Allah ce ba za su fita ba. To wannan akan suwa ake magana? Masu nifakul itiqadi, kamar yadda muka faɗi a wancan sati, munafikai kala biyu ne.
Wayannan munafukan da Allah yake magana su ne tsantsan kafirai wanda suna cikin musulmi, ana sallah da su, ana azumi da su, ana zuwa aikin hajji da su, ƙila ma sallarsu ta fi taka kyau, amma a zukatansu ba su yarda da addinin musulunci ba. Shine Allah ya taɓa da siffofinsu a wurare daban-daban. Idan suka ga abin da zai cuci musulmi, ƙoƙari suke su haddasa fitina. Idan kuma suka ga wani abu mai kyau zai samu musulmi, duk yadda za su yi su danna abun kar ya samu musulmi mai kyau, sai su yi ƙoƙarin hanawa, saboda su abin da yake cutar da musulmi shi yake musu daɗi. To irin wannan sun fi cutar da addini, sun fi cutar da musulmai, domin wanda yake kafiri dama yana da haddin shi, kana da haddinka. To amma su yanzu hukunce hukuncen musulunci yana kansu, domin suna ayyukan musulunci na zahiri, shine su sallah, azumi, zakka, kamar yadda za mu gani a gaba. Mun fahimci wannan ko? Hadisi na gaba ya ce hadisi Zaid bin Sabit radiyallahu anhu qala, hadisin Zaid dan Sabit ya ce lamma kharaja annabi sallallahu alaihi wasallama ila Uhud, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita yaƙin Uhud, raja'a nasun min ashabihi, wasu cikin mutanensa sai suka koma. Su waye wayannan mutanen? Su ne wayannan munafukai wanda shugabansu shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Za a je yaƙi, bayan an fito sun hahaɗa baki, suka zuzzume, suka yi ta komawa da wayo da wayo suka fita. Me yasa suka koma? Domin yanzu komawansu zai iya illa ma muminai, domin suna cikin muminai. To ganin yawan muminai ma shi kanshi zai firkitar da kafirai. To idan suka koma, kun ga muminai sun ragu, ba wata gudumawa da suke ba muminai sai cutarwa. Saboda haka suka koma. Da suka koma bayan an yi yaƙin Uhudu, kun san a yaƙin Uhudu an kashe musulmi, tare da cewa a tarihin malamai da dama sun ce an kashe musulmi, amma kuma musulmi ne suka yi nasara, saboda karon farko sun fara samun nasara, amma da suka saba wa annabi, wasu daga cikinsu da aka aza maharba, kamar yadda muka san tarihin sananne ne, shi yasa ba na shigansa in yi zurfi. Annabi da ya zo nan wajen ya ware wa'yansu mutane maharba, ya ajiye su akan dutsen Uhudu, ya ce ko mun yi nasara, mu da muke kasa muna yaƙi da kafirai, ko mun yi nasara ko kuwa mu yi nasara ba, kar ku sauko. Har a wata ruwaya ya ce idan kuka ga ana kashe mu, tsuntsaye suna saukowa suna cin nama mu, kar ku sauko. In kun ga mun yi nasara, kar ku sauko. Aka fara yaƙi, sai ainihin musulmai suka fara nasara, suna kashe kafirai, kuma ga dukiya, sai aka fara ɗiban ganima, ana yin nasara. Suna ganin ana samun nasara, sai suka ce to ai tunda an samu nasara, ga har ana ɗiban ganima, ai mu je. Suna faɗin haka sai shugabansu, in ba na manta ba Abdullahi bin Zubair da wasu, sai suka ce annabi ya ce ko an yi nasara ko ba a yi nasara ba kada mu sauka, don haka mu tsaya. Sai wasu ka ce a tunda an yi nasara mu ma mu je mu ɗebi ganima. Dama Allah ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, ko a cikin mutane akwai wanda yana son lahira, akwai wanda duniya yake so. To wayannan da suka karkata ga su ɗebi ganima suka sauka, ku duba fa, sabon annabi ne fa, amma duk da haka ɗan abin da suka ganin nan ya ja hankalinsa, sun karkata. Yasa kuka ga 'yan siyasa suke ma mutane abin da suke musu. Sun san ba kowa ne yake da ƙarfin imani da za ce zo ka karɓa ya ke karɓa ba. Daga suka gangara, to wannan saba ma annabi da suka yi, suka sauka daga dutsen. Ashe Khalid bin Walid lokacin bai musulunta ba, sai ya ɗauko runduna, sai ya biyo ta baya.
Kawai sai ya zo ya afka musu. To na aka kashe musulmi. Amma daga baya musulmi sun koma sun yi nasara, amma dai an kashe musulmi. To lokacin da aka yi shine Zaidu bin Sabit yake ba mu labari, ya ce da Annabi ya fita yaƙin Uhud, raja'a nasu min ashabi, wasu suka koma, su ne munafikan nan, mutanen Abdullahi ibn Salul ibn Ubay ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Faqalat firqatun, sai wasu daga cikin sahabban suka ce, naktuluhum, idan muka koma tunda sun munafunce mu, to mu kashe su, mu je mu yaƙe su, tunda an fito da su yaƙi yanzu sun koma don su su tsira ko a halaka ko. To yanzu kun ga ba su tare da ku 100%, to ya kamata in mun koma mu yaƙe su. Wa qalat firqatun, wasu a cikin jama'a suka ce, la naqtuluhum, ai bai halatta mu yaƙe su ba, mu ƙyale su da halin su, abin da suka yi su da Allah. Fa nazzalat, sai Allah ya saukar da wannan, fama lakum fil munafiqina fi'ataini, me ya same ku game da munafikai har kuna rabuwa biyu? Ai suna sallah, suna azumi, to don me za ku biye musu har su zo su raba ku? Kun gane abin da karatu yake nunawa nan? Menene manufan munafukai kullum a cikin musulunci? Su raba kan musulmi. Kuma babu wasu musulmai da aka taɓa rabawa face sai an samu munafukai a cikinsu kafin a raba su. Ko ƙungiyoyin nan da suka rabu, kowace ƙungiya ta rabu, sai kaga akwai munafukan da suke shigowa wanda ake amfani da su kafin su raba kan al'umma. To wannan raba kan al'umma ɗin Allah baya son shi. Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku riƙi igiyar Allah. Ruwan nan zai bar mu a ji karatun nan kuwa? Eh, kaman ba a ji ko? Ba a ji. To wanda yake so ya ji sai ya ƙara masowa gaba. Eh, to an ce na nesa ne ba sa ji ko? A ina ganin dai an fahimta ai. Su munafukai kullum abin da suke buri su ainihin me su raba kan musulmi. Shi yasa Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu fayashabu rihakum, kada ku yi jayayya sannan ku karye ƙarfin ku ya tafi, ku rarrabu. Rarrabuwan musulmi yana kawo karyewan karfinsu. To su munafikai a cikin musulmi kullum burinsu su ga me? Su ga musulmi sun rabu, yanda me? Yanda za a iya yaƙansu cikin sauƙi a ce su da yaƙi. Ina ta gane. Shi yasa idan kuna tafiya ta gina addini, duk wanda ya zo ya same ku ya ce yana sha'awan addini, yana kuma ƙoƙari ne, shi ma mai addini ne, to kar ku sakan mishi sai kun karanta shi. Yana daga cikin kuskuren da musulmai ke yi, za ku yi shekara 3, 4, 5 kuna gina abu na addini kuma kuna samun ci gaba, tunda duk lokacin da za ku gina addinin nan kuna buƙatan kuɗi. To sai wani ya zo bai kai ko wata ɗaya a cikinku ba, sai ya zo ya ta ba da kuɗi, ya ta ba da kuɗi. Sai ku ga ga wani wanda ya kamata a naɗa amirul muminina, sai kawai sai ku ɗauke shi sai ku ce shi ne shugaba, ku ba shi. To ashe shi kuma abin da kuke yi ɗin yana daga cikin wanda ke faɗa da abun, ko kuma yana da masu gidan da ba sa kaunan wannan abun, sun yi amfani da shi ne ya zo cikinku don ya karya wannan tafiyanku, domin kun yi ƙarfi a addini, kun yi ƙarfi akan gaskiya, to ba zai iya ba. To ya za a yi? Sai a yi amfani da shi. In ya zo sai ku ɗauka kaf ya fi ku imani a wajen. To sai kun zama ala basiratin. Kun yi shekara 1, 2, 3 kuna tafiya, makaranta ce, a'a masallaci ne, a'a wata foundation kuke da shi, kuna harkan addini. Sai wani ya taho Kwana ɗaya, kwana biyu, yana ƙoƙarin gaba-gaba, duk abin da aka nema ka ga yayi. Kar ku zarge shi ku ce munafiki ne, kar kuma ku ce mishi ya fi kowa imani. Ku yi ta cewa Allah ya saka da alheri, Allah ya tabbatar da mu akan addini, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Sai a samu abu biyu a ciki. Idan ya zo da munafunci ne, har ku gane shi, ya ta ba da kuɗin kuna gina addini, to ranar da ya kawo abin da zai raba ku, ku kun riga kun gane, in kuka ki ɗauka za ku ga ya tafi. In yayi yayi duk hanyar da zai yi, ya ga bai iya ba, to rabuwa da ku. Idan ya tafi sai ya koma wani waje, sai ta zagin ku, ce ai abin da kuke ma ƙarya ne, ya zo ya yi ƙoƙarin taimaka ma addini, amma duk da haka ba ku jin shawara, ba ku kaza. Amma ku kun san me kuke yi, ku rabu da shi, ku yi aikin ku saboda Allah. Idan kuma da gaske yake yi, to zai yi ta yi, kuma kuna addu'a Allah ya saka da alheri, Allah za ku ga Allah yana taimakon shi, kuma yana ƙara ikhlasi, kuma ya gina addinin, ya taimaka ma addinin, addini ya ginu, ku ƙara ƙarfi. Don haka mu lura da wannan karatun. Ku duba cikin sahabban Annabi da irin imaninsu, amma sai da suka rabu biyu. Wasu suna ganin munafukan nan ya kamata mu yaƙe su, wayannan suna gani a tunda suna sallah suna azumi bai kamata mu yaƙe su ba, ai in mun yaƙe su za a ce mun yaƙe musulmai. Har wasu sun kawo, ya manzo Allah, mutanen nan ya kamata a kashe su. Annabi ya ce a'a. Yanzu idan manzo Allah ya ce a kashe su, sai a ce ga ƴan uwansa musulmai ma yana kashewa. Yanzu da me ake bata musulunci? Sai a ce wai musulunci addinin kisa ne. Dan Allah, akwai mai hankali da zai ce addinin musulunci addinin kisa ne? Wai sai a ce wai ai an ce in baka shiga musulunci ba a kashe ka. Dan Allah, akwai wanda ya taba wannan karatun a musulunci? Su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, duk sahabban nan da suka fara shiga musulunci, da yaƙi da takobi dole aka sa su suka shigo, ko kuma an musu karatu ne suka gamsu cewa addinin nan shine gaskiya suka shigo? To idan wanda suka fara shigowa ba da takobi aka shigo da su ba, me yasa yanzu zaka ce musulmi abin nan addini ne na dole sai an shigo, ba shiga ba a yaƙi mutane? Ina wata mun gane. To wannan ana karantar da mu darussan mu gane cewa da yawa idan mun tashi gina addini, me yake rusa shi? Munafukan ciki. Ina ta gane. To wannan shine abin da mutane suka gada hatta a rayuwa. Yanzu a mulki, a komai, za ka ga duk inda ɗan siyasa yake so ya cimma manufansa, to zai yi ƙoƙari ne abokan faɗansa su rabu. Idan suka rarrabu, to ƙarfinsu ya rabu, to da haka sai a yaƙe su cikin sauƙi. Ina ta mun gane. Kenan system ɗin shine ba za a taɓa cinka da yaƙi ba sai da wanda yake tare da kai. An gane? Musulunci, duk wanda aka karya musulunci, sai an samu wani ruɓaɓɓen musulmi a cikin musulmi an yi amfani da shi. Hakan nan duk wani tsari mai kyau da zai taimaki mutane ko talaka ko meye, to sai an amfani da wani cikinsu sannan a karya su. To in ba mu gane wannan muka zamo abin da yara suka ce ka zama wise mana, to sai mun zama wise. Duk wanda kake mu'amala da shi, duk wanda kuke tafiya a taro, to ka dinga lura da kowa, ka dinga karanta shi psychologically, kana gane wannan ya gaskiyansa yake, ya serious ɗinsa take. Akwai mutanen da sun iya pretending. Za ka iya zama da shi in baka da ƙwaƙwalwa sai kai wata 6, shekara 1 baka fahimci manufansa ba. Allah ya shiryar da mu. To kun ji Allah ya tambaye su ya ce, to ina ruwanku, me dalilin da akan munafikai ko har za ku rabu ku zo ku yi rauni? Ku haɗu ku ci gaba da aikinsu, su Allah zai tona musu asiri. Ku masu yi da gaske, ku yi ta yi da gaske. Duk inda wani munafiki ya shigo cikinku, to za ka ga Allah ya tona mishi asiri.
To me zai taimake ku shine kasance ku ɗin kuna yi da gaske kuma kuna da basira. Allah ya shiryar da mu. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan kitabu Fada'il Madina, babu Madinata tanfil khabith, cewa daga cikin falalan garin Madina, Allah ya ce Allah zai fitar da duk wasu mugayen mutane, duk wasu munafikai, Allah zai kora su cikin Madina. Mutumin banza baya zama cikin Madina, ba zai iya zama cikin Madina ba, Allah bai bare shi. Wannan yana daga cikin falalan ainihin Madina. Hadisu Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu. Hadisi na gaba shine hadisi Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ce anna rijalan minal munafiqina ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, cewa munafikai sun kasance zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana idza kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila gazawatin, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa wani yaƙi, takallafu anhu, sai su saba masa, sai su ki zuwa. In an ce za a fita yaƙi, sai kowa ya ki zuwa cikin munafikai. In kana son ka ga kyakkyawar misali, ka karanta tarihin yaƙin Tabuka, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai fita jihadi yakan yi tauriya. Idan zai yi nan, sai ya ce nan za mu yi, saboda mai alharbu kuta shi yaki dan yaudara ne. Amma yaƙin Tabuka, Annabi bai ɓoye ina za su je ba, ya bayyana ga inda za mu je, kuma an gaya musu da wuri, aka ce kowa ya shirya. Amma duk da haka sai da aka samu munafukai 80 da 'yan kai wanda ba su shirya ba, suka ƙi zuwa yaƙin. Kuma da Annabi ya dawo, suka zo gabansa suka yi ƙarya cewa suna da uzuri ya hana su zuwa. To idan mutum zai zauna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙarya, ya san ƙarya yake yi, ya san Allah yana ma Annabi wahayi daga saman bakwai, kuma ya yi ƙarya, to sai ka gane ɗabi'an ɗan adam. Yanzu kai waye da wani ba zai zauna gaban ka ya maka ƙarya ba? Ina ta mun gane wannan. Saboda haka idan suka saba, sai ya Annabi ya dawo, sai kowa ya ta kawo uzuri: wallahi ya manzo Allah, na shirya, na so a yi abin nan da ni, amma dai Allah bai kaddara ba, lalura kaza ta faɗo mun, shi yasa ban je ba. Sai ce wa farihu bi maq'adihim khilafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai su dinga farin ciki da alfahari da zaman su a gida ba su bi Annabi wajen yaƙi ba. Sai yanzu ka gani, in aka je musulmi aka yi nasara a kansu, sai ka gani yanzu da sun biye mana ba su je ba, da za a kashe su ne. Yanzu sun kai kansu a banza, an kakkashe su. Muna fahimta? Alhalin ita mutuwa, ko suna kwance akan gadonsu, in lokaci ya yi mutuwan za ta zo ta ɗauke su. Amma sai su ce da suka zauna ne ya sa ba su mutu ba, wanda suka tafi su zuwansu ne ya kashe su. Idan kuma musulmi sun yi nasara, to sai su dawo suna ƙoƙarin musulmin su yarda da su, domin duk wani ganima da aka samu a raba da su. Kai, wallahi in kana karanta Qur'ani da hadisi ko, babu wani zamanin da ba za ka rayu ka fahimci mutane ba. Yanzu ku ɗauki wayannan mutanen, ku ɗauki siyasan da ake a Najeriya. Mutum ne mai mutumin banza, amma yau 100% wanda yake zagin nan ya dawo gurinsa ya ce babu mutumin kirki irinsa. Wannan da yake yabo jiya ya ce ba mutumin banza irinsa. Kenan wannan da jiya baka yi da shi mutumin banza ne ko mai kirkinsa, yanzu kuma da yake yi da kai, wannan da kake yabo duk kirkinsa, yanzu ya zama mutumin banza. To wallahi siffa ce ta munafukai. Me siffar munafukai? Shine duk abin da ake yi suna ginawa ne akan personal interest ɗinsu. Daka ina gaya muku jama'a, in na yi rantsuwa ba zan yi kafara ba, 'yan siyasan mun nan kaf, tun daga mai neman kansila har zuwa shugaban ƙasa, to da kyar a cire kashi 10 wanda abin da suke faɗa ma jama'a da gaske shine a zuciyarsu. Ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Babu wani wadda wai a da kyar a samu kashi 10 wai da gaske wai talaka suke yi wa. A'a.
Kawai bukatunsu ne na kansu. Idan suka zo nan aka yi da su, to sai su ce wannan wajen daidai ne, ana yi wa talaka. Kuma kowane irin bala'i da ake ma talaka za su ce daidai ne. Idan kuma can ba a yi da su, to za su ce can ɗin nan matsala ne. Haka ake tafiya. Ku dinga bin midiya ku gani wanda suke kare gwamnatin yanzu da kuma waɗanda suke so su kada gwamnatin su shigo, ku gani. Ka yi assessing ɗin gwamnatin yanzu da wanda suke kare su da maganan da suke faɗi an yi wa talaka. Ka ga shin akwai wannan abu? In na ce abin da aka ma talaka, ina nufin na alheri fa. Na sharri kan ba a buƙata a gaya maka aiko yauwa, domin in ba a kashe ba, an kashe ɗan uwanka. In ba a saka a matsala nan ba, an sa wani matsala a can ɗan uwanka. Either directly or indirectly, akwai inda kake da matsala sakamakon wani abu ko? To amma menene aka maka wadda a matsayin gwamnati misali wannan shine ya kamata a kare rayuwar jama'a, a yi duk abin da ya kamata, wadda shine gwamnati, dukiyar jama'a da rayuwar jama'a. Amma za ka ga mutum ya fito yana inda inda, yana kame kame, yana inda inda, don yana cikin system ɗin. Idan baya ciki fa, sai ka ji yana kushewa, yana faɗin laifuka, kuma komai alherin gwamnatin wanda ya sani ba zai ambace shi ba. In wani ya faɗi alherin ma, sai ya soki wannan alherin. Haka fa muke rayuwa. To wa'annan sun ishe mu misali, domin ai manzo Allah da ya zo a matsayin shi na wadda annabin Allah wanda ake masa wahayi daga saman bakwai, ya yi gwagwarmaya Maka shekara 13, sannan ya zo Madina ya kafa daula. To ai gwamnati ne a wajen ko? To yanzu duk wayannan matsalolin a ƙarƙashin gwamnatin manzon Allah ne fa. Ku dubi abin da suke na munafinci da son zuciya. To yanzu kawai wani sai ya zo ya kalli idonka, wai dai yana kallon ka malami, yana kallon ka wawa, ya ta gaya maka ƙarya. Akwai wanda ya taɓa shekarun baya ya zo ya same ni, yana ɓangaren adawa, ya ce, "Malam, muna son a taimaka, ina son in tsaya abu kaza." Na ce, "To, ya yi kyau." Ya ce ya yi bayanai, ya yi bayanai, ya soki abin wayanda suke kai, ya soke su, ya soke su. Ya ce, "Malam, shiga wannan abun fa jihadi ne fa, jihadi ne." Na ce mishi, "Gaskiya ne, mutum da ya shiga ya gyara irin barnan da ka faɗa, to gaskiya jihadi ne." Allah ji kan Abdurrahman, yaro na da ya rasu, muna tare da shi mutumin nan yake faɗin maganan nan. Sai na ce mishi to, da muka tafi sai na ce, "To, ina ce muku ku yi karatu. Yanzu kaji ya ce jihadi ne ko? To yanzu ka san kai baka san wani laifin shi ba ko? To yanzu bari ka gani, da Allah zai jarrabe shi ya ci, da za ka ga jihadin da zai yi." Wallahi Allah cikin hikimansa, karin faɗa yi dariya, na ce, "To ko ni waliyi ne." Sai ya ci zaɓen. Da ya ci, ya fara tafka tsiya. Yaro na ya gan shi, in muna tafiya sai ce, "Baba, ya kamata mu shiga fa, jihadi ne, jihadi ne." Wai har yaro ya gane ƙarya ya yi. To wallahi 90% 'yan siyasan nan, daga kansila har shugaban ƙasa, ku ce ni na faɗa muku, ƙarya suke. Kowa yana kare personal interest ɗinsa ne, shine gaskiyar magana. Amma akwai 'yan kaɗan wanda ba su wuce kashi 10 ba a cikin 100 wanda da gaske suke yi. Sai a samu kashi 7 sun tsorata, sun ja da baya. To sai a samu kashi 3 ne kawai suke wannan rigiman, sun yadda ko su mutu ko su rayu. To shi yasa canjin yake da wahala. Da ma 10n za su iya jurewa duka su yadda ko za su mutu ko za su rai, to za ka ga ana ɗan girgiza waje. To su kansu wasu suna tsorata su ja da baya, amma fa kashi ukun nan su kaɗai ba za su iya ba sai da taimakon Allah. To kashi 90 ɗin nan duka, to ta yaya za ka gane su? Irin wayannan abubuwan da na faɗa, yau suna nan, jibi suna can, gata suna can. Sai ka ji an ce maka ai siyasa a Ai, it's a game of calculation. You just have to calculate your games. If you achieve it personally with your family, then it's okay. If you cannot achieve it with your family, then what is the essence, what is the importance of being a politician? Kawai in za ka samu kai da iyalanka ku samu yadda kuke so, to kowa ma oho. Ku duba fa, a tara mata, a yi ta dora musu buhun shinkafa a kai, wai ana son a nuna mutane wai ana aikin alheri. Mun san ciyarwa aikin alheri ne, amma ku kalli yadda abun ya koma riya. Duk abin da mutum zai yi sai ya yi ƙoƙari ya nuna ma duniya wai don a ce shi na ƙwarai ne. Ko babu irin wannan lokaci yanzu da aka fuskanci siyasa. Har malamai an zura su ba su sani ba. Wai kaga malami duk abin da zai yi, wai ana bin shi ana ɗauka a midiya, wai ana nuna ayyukansa na ƙwarai. Gashi nan ya fito mota, ana bin shi, zai je wajen wa'azi, gashi nan yana kaza, a'a, wai gashi nan ya gama karantarwa, a'a, gashi nan har abinci zai ci, ga malam nan zai ci abinci. Da Allah, wani irin iskanci ne wannan? In za ka ci abinci sai a nuna wa duniya kana cin abinci? To me amfanin wannan? Me fa'idansa? Yanzu dan Allah, a matsayinka na mai hankali, a ce ka ga malam na cin abinci, wani karatu ne ka samu a ciki? Ka gaya mun amfanin da wannan zai maka a rayuwarka. Ai abin da malam zai maka guda ɗaya game da cin abinci shine ya karantar da kai ya musulunci ya ce a ci abinci. Amma ba wai a nuno shi yana cin abinci ko yana cin daɗi ko yana kaza ko wannan duk, wallahi an sake hanya. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To su waye suke kawo wannan matsalolin? Shine karatun. Manzo Allah ya nuna mana tun zamanin annabi, annabi yana shugaba, amma ku kalli munafukai yadda suka zo suka fasa kan sahabbai, har wasu sahabbai masu imani suna ganin wa'annan munafukan ya kamata a kashe su, wa'annan suna ganin a'a, tunda suna sallah bai kamata a kashe su ba. Amma a hukunci ba za a kashe su ba tunda annabi bai kashe su ba, tunda suna sallah ba yadda za ka yi da su. Shi yasa da Allah ya zo magana akan munafukai, azabar su kusan ta fi ta kafirai, tunda ya ce almunafiquna fi darkil asfali minan nar, sai an sa su a kasan wuta kafin a sa su Fir'auna da duk wani kafiri a sama. Su ne kasan shimfiɗin kasa na wuta, haka Allah ya faɗi. Me yasa? Saboda sun fi cutar da musulmi. Duk inda aka cuci musulmi a ko ina ne, ban cire muku ko ɗaya ba, ko a masallaci, ko a kasuwa, ko a gari, ko a ƙasa, idan an yi bincike sai an samu da hannun wani musulmi a ciki. Kuma in ka bincika me yasa da hannunsa, kawai ɗan abin da zai samu na duniya shi yasa, shikenan kawai. Ya manta da lahira, ya sai da lahiransa da kuɗi kaɗan. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Lokaci ya yi ko? Eh? To. Ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Amma abin da muke gaya wa 'yan uwa musulmi, duk inda kuke gina addini ko kuke son wata gyara a ƙasa ko ta siyasa, to ku dinga sanin su waye kuke tafiya da su. Kar ku yadda wani ya shigo cikinku, ku daɗe kuna gini, lokaci ɗaya ya zo ya rusa muku. Allah shiryar da mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya. Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai, wayanda suke makirci musamman ma musulmi da musulunci, musamman a Najeriya da arewacin Najeriya musamman, Allah ya mana maganinsu. Wayanda suke son gyara kuma Allah ya taimaka musu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.